Ne a kansa ya iya wannan wanka saboda larurar da za ta same shi, ko ta jima'i ko ta mafarki da makamantansu. To shi wankan janaba, hanyoyin da in sun faru ake wanka, shari'a ta kasa su: fitar maniyi da jin daɗi na al'ada. Mu gane jin daɗi na al'ada shine jin daɗin da hankali kwance, a nitse, sha'awar ta zo sai kai maniyya, to shi ne iwa ba a yi masa wanka. Amma maniyyi fita ta hanyar azaba, a babu wanka, sai dai ka yi tsarki kawai ka saka kayan. Misali, akwai wasu ƙarzuwa da aka yi kamar ƙuraje da ake cewa ba su ko ƙarzuwa, suna da ƙaiƙayi, sai mutum da suka fito masa ina ta sosawa, wani zuwa za ga hajji suke yi, kana sosawa kana jin daɗin wannan sosawa, to ai ba daɗi ba ne, ai azaba ce ko? Sai kai maniyi, ba wanka, a tsarki kawai za a yi, saboda ba jin daɗi ne na al'ada. A'a, faɗa kuke ko faɗuwa kai daga kan wani tudu ko bene ko wani abu, sai ka faɗo, sai kwankwason ka sai ki bugu, da ya bugu kawai sai ga maniyi. Shi ma ai ba jin daɗi ne na al'ada ba, ai ba ce ba mutum da waɗo daga bene na maganar daɗi ko doki, to nan ba tsarki za a yi. An gane ko? Kaga hukuncin fitarsa ta jin daɗi na al'ada da kuma hukuncin fitarsa ta hanyar azaba. To mu dawo ɗaya ɓangaren, sai ya zama kuma a'a, jin daɗi ne a mafarki. Mutum ya kwanta da daddare sai yi mafarki ka annahu jami, ya ka ce ina jima'i da mace, ina farka sai ya gama ni, sai ya je yi wanka. A'a, sai ka kwanta kai mafarki ɓaro-ɓaro ka annahu jami'u, kamar kana jima'i, amma babu maniyin kuma babu wanka. Ana ji ko? Sai kuma a'a, wani lokaci can ka yi sallah ka ta asuba, ka yi magariba, ka yi isha, ka gama tsaf, garin duba duba kawai sai ga maniyi a rigar ka, kuma baka iya kiyaye yaushe ne mafarkin nan har maniyi ya zama mun ba, to sai ka ɗauke shi a hukuncin baccin jiya. Ana ji ko? Sai ka je ka yi wankan janaba, sai ka yi sallar asuba, azuhur, la'asar, magriba, isha, duk sallolin sai ka sake su. A'a, saduwa aka yi tsakanin ɗa namiji da mace, aka yi maniyi, wajibi a yi wanka. Saduwa aka yi zama ba a yi maniyin ba, wajibi sai an wanka. Ya hadisa Aisha ta, saboda hadisin na Aisha da Abu Musa ije gurin na da Aisha, ike cewa da ita, na zo gurin ki uwar mummunai, saɓanin sahabban manzon Allah ya yi yawa akan wani al'amari da nake jin kunya in doso ki da shi. Su kuma sahabbai suna da saɓani a kai, kuma annabi ya ce mu riƙi rabin ilimin mu a wajen ki. Aka sa hijabi haka, tana baya ina baya, sai ta ce menene duk abin da za ka iya gaya wa baba ka gaya mu. Ka ji malama ta ce ai ni uwarka ce, Allah ya ce matan manzon Allah wa azwajuhu ummahatul mu'minin, kuma duk ɗan adam zai iya zuwa daga uwarsa maganar wasa ba ko ba gaskiya ba. Amma idan ɗa ina da wata matsala da ta dama ɓoyayya ko a jikin al'aurarsa ne, zai iya gaya uwarsa domin ya san za ta nema masa magani. Sai ce idan mutum ne ya kusanci iyalinsa amma sai igajiya ga buran imani, waɗancan sun ce ba za a yi wanka ba daga cikin sahaba, waɗannan sun ce za a yi. Sai ta ce ni ina gaya maka Sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah ya ƙuli ina cewa idza jawaza al-hitanu al-hitanu faqad wajaba al-ghusl. In kaciya ta ƙetare kaciya, wanka ya wajaba. Abu Musa ce to da kai kuwa ba zan ƙara tambayar wani ba bayan ki akan wannan matsala, dan ba kai har bitsa maka sai ya fito wasu ya tafiya. To da haka idan an sadu aka gajiya ga wurin aimaniyin, wajibi sai an yi wanka. Ana ji ko? Shi sa fuqaha suka ce idan al'aurar ɗan namiji ta ɓuya a cikin farjin mace, ya wajabta wanka, ya wajabta kuma a yi masa haddi. An gane ko? Ba ruwan shari'a da sai ya yi maniyi. In dai ya samu da ita, to in da aure ne a jefe shi, in saurayi ne a yi mar bulala. Azzani wa zani to fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda. To idan wannan larura ta faru, mutum ya samu kansa ga mani ya fita a jikinsa, shi samu ruwansa ɗahirin maɗahu. Ruwa akwai ɗahirin maɗahu, akwai kuma ɗahir wanda gaira maɗahu ne, mai tsarki ne amma ba zai tsarkake ka ba. Kamar ruwan soɓo an mai tsarki ne, ruwan gasara an mai tsarki ne, amma ba zai tsarkake ka ba. Ɗahir shi ne sakakken ruwa inda fuqaha suke cewa wawan ruwa, allazi lam yataghayyar launuhu, wanda launinsa bai firkita ba, wala ta'amu wala rih. Ma'ana da duk mutumin da yake ban ruwa, ai ruwa za ka ba shi garanti. Amma wanda yake ruwan soko, ai ya gaya ma irin wanda yake nema ko? Bayan da mutum zai zo ce ban ruwan soko ka kama fiye wata kuma a matsayin ba, sai dai ka ce ba soko ga wannan kuma. To wannan ruwan shi ne wanda shari'a ta ce za a yi wankan janaba da shi. Buƙata ya ruwanka, ka shiga ban ɗaki, bokitin kamar abin da muka faɗa a wajen alwala, buta alwala.